الدين النصيحة.
Nasihar mu ta gaba, alhazai masu saurare, kar ka sake a yi maka talala ko a yi maka wata fatawa ta saba likita a hana ka ainihin kwana a Mina a daren Arafa. Lallai ne ka ga cewa a wannan ainihin wato dare ka kwana a ainihin Mina. Jama'a, mun fahimta? Ma'anar wannan magana ita ce, idan aka ce yau 8 ga wata, to gobe 9 ga wata ita ce Arafa. An fahimta jama'a? To idan kuka tashi daga Makka, inda za ku tafi shine za ku tafi Mina. To wannan tafiya da za ku yi Mina, kada ka sake wani ya ce maka ba komai, yi zamanka a hotel, yi zamanka a masaukin alhazai. Idan gari ya waye gobe Arafa, daga nan Makka sai ka wuce ainihin Arafa. In yi maka haka ya ha'ince ka. An fahimta jama'a? In yi maka haka ya ha'ince ka. Lallai ne wannan kwana da za ka tafi ranar tarwiya, ka tabbatar da cewa daga nan Makka ka wuce Mina, ka je kai sallah azhar ne, la'asar, magariba, isha, ka kwana gari ya waye asuba, sannan kar ka sake ka fita sai rana ta fito, kamar yadda kar ka sake ka fita daga Makka sai ainihin rana ta fito. Na'am, hukumomin alhazai ba na Najeriya kaɗai ba, kusan a ce na duniya, sun waye gari sun ɗaukar kansu wata fatawa cewa saboda cincirindo a rinka fitar da alhazai kafin lokaci. Sarki ya tabbata ga Allah. Shi cincirindon da ake gujewa, sai kuma a je sai a sake haɗuwa a cincirindon, kai kuma da ka haƙura sai ka ga cewa kai ne za ka fita a lokacin da ba cincirindon. Babu abin yake faruwa. Wai sakamakon cincirindo na fita da safe kamar ƙarfe 7, ƙarfe 8, ƙarfe 9, sai yasa sai aka samu hukumomin alhazai ba na Najeriya ba kadai, da yawa na ɓangarorin duniya, sai suke wa alhazai fatoyi akan cewa za a zo a fita da ku zuwa ainihin filin na ƙarfe 2 na dare ko ƙarfe 1 na dare, wai matuƙar dai 12 ta wuce. To kaji kuma wani yahudanci. Ai a musulunci ba a lissafin da cewa in 12 ta wuce wai shine gari ya waye, wannan shi kanshi yahudanci ne. Saboda haka sai ga sun zo da motoci sun tara a gidajen alhazai, sai ta ɗiban alhazai ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare, sai a je a kai su. To a lokacin da jihar Kano ce wannan fatawar, jihar Kaduna ma ta yi, Zamfara ma ta yi, Katsina ma ta yi, Sokoto ta yi, Kebbi ta yi, Taraba ta yi, ko ina ta yi. Sai a fito a lokacin kuma sai a sake haɗuwa, sai zama cincirin da ya sake faruwa. Idan ƙarfe 7 ce sai ka ga ba kowa a hanya, kai kuma sai ka zo ka tafi babu cincirin da. Jama'a, ko kun fahimta? Wannan kuskure ne. Don haka abin da yake daidai, a rinka bari ranar 8 ga wata yawmu tarwiya gari ya waye, rana ta fito. Haka Jabiru dan Abdullahi ya faɗi a cikin shahararren hadisin shi yana nan cikin Sahih Muslim. Yace sai da rana ta fito sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tattaro su suka kama ainihin hanya zuwa Mina, suka mai da Makka ta koma bayan su, suka tafa Mina gaba. Wannan shine sunna. Alhazai sukan zama abin tausayi a irin wannan hali, saboda galibi suna tafe ne ba tare da malamai na sunna ba, sai malaman gwamnati waɗanda ke tsoron kar su saba wa gwamnati baɗi ta hana su kujera. Saboda haka fatawar duk da gwamnatin ke so ita za su yi, amma su sani da cewa wannan mummunar fatawa ce kuma kuskure ce. Na da yake na biyu, maganar kwana. Kwana ɗin nan a ainihin Mina a wannan dare, to yana daga cikin wajibai na aikin hajji, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aikata. Allah madaukakin sarki kuma ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka mishi da'a za ku shiryu. A cikin hadisin Jabir da Muslim ya rawaito, manzon Allah ya ce khudu anni manasikakum, ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga gare ni. Saboda haka manzon Allah ya fito daga Makka bayan rana ta fito, da kuma ya fito ba ya ainihin ba ya wuce ya kwana a Arafa ba ne, ba kuma ya zaman shi ya kwana a Makka ba ne, ya wuto ne ya zo ya kwana a ainihin Mina. Za mu zo mu bayani in an zo ana haɗa sallah a zahar da la'asar ne kasuru, sannan a sake ainihin haɗe sallah ta ainihin wato magariba da isha. Ina fata an gane.
Idan kuma kun yi su akan lokaci, babu laifi. Me yasa? Saboda na ɗaya dai ku matafiya ne. Matafiyi yana da ‘yancin ya ainihin haɗe sallah da sallah, ma'ana azhar da la'asar, magariba da isha. Sannan sunnan matafiyi kuma ita ce sallolin nan azhar da la'asar da sallah ainihin isha ya mai da su raka'o'i biyu. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan kuma daren Muzdalifa shine idan aka tashi daga Arafa, to a nan ma ga wata, ba a fita daga Arafa sai rana ta faɗi. Alhazai, ku ji tsoron Allah. Jami'an hukumomin alhazai na jihohi da na ƙasa, ku ji tsoron Allah. Ku daina ɗiban alhazai kuna fitar da su tun bayan sallar la'asar. A bari rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi sai a kwashe alhazai, wanda ya ga cewa zai taho a ƙafa ne sai ya taho a ƙafa, wanda ya ga zai tsaya bin mota sai ya ainihin taho. Idan ka taso ba za ka yi sallar magariba da isha a Mina ba, a Arafat. Ba za ka yi sallar magariba da isha a kan hanya ba, sai dai in ka ji tsoron alfijir zai fito kafin ka iso Muzdalifa. Amma matuƙar ka san cewa kafin ka iso Muzdalifa akwai sauran dare, to sai ka ainihin bari ka iso Muzdalifa. To sannan in ka iso Muzdalifa ɗin nan, ka tabbatar da cewa lallai ilalla, ko da baka samu damar yin sallah a Muzdalifa ba saboda tsoron ƙurewar lokaci, to ka bari lallai ilalla ka ƙarasa kwana a wannan wuri na Muzdalifa. Gari ya waye, idan gari ya waye, ka yi sallah asuba, ka miƙe kana ainihin fuskantar alƙibla a mash'ar haram, kana addu'o'i, kana zikirori. Wannan shine abin da yake daidai, kuma wannan shine abin da yake wajibi gare ka. Amma a wannan daren na ainihin daren kwana a Muzdalifa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sassauci ga mata da yara da tsoffi ko masu raunin jiki, za su iya baro Muzdalifa, amma bayan dare ya raba. Ku kiyaye, bayan dare ya raba su baro Muzdalifa sai su ainihin ƙaraso wurin jifa. Ko in sun ƙaraso wurin jifa, za su yi jifa ne a wannan dare? A'a. Ma'ana ana so ne su yi ƙoƙari su kauce wa turmutsutsi na in an taso da safe. Don haka da mata da ƙananan yara, tsoffi da masu rauni da masu larurori makamantan haka, Annabi ya yi sassaucin baro ainihin Muzdalifa bayan ainihin dare ya raba. Idan suka baro, sai su zo ainihin wurin jifan shedan na ƙarshe kenan. Daga nan za su tsallake na farko, aljamra sughra, za su tsallake ta biyu, alwusta, sai su zo ta uku. In suka zo sai su tsaya su yi dako dako a wurin. Za su iya sallar su ta asuba a wurin idan asuba ta yi, amma ba za su jifa ba sai rana ta fito. Idan rana ta fito sai su ainihin yi jifa, sai su tafi kafin sauran alhazan duniya su iso. Don haka sassaucin da aka yi wa mata da yara na su taho ne bayan dare ya raba, amma ba sassauci ne na su zo su yi jifa da sauran dare ba. A iya bambance waɗannan al'amura ɗin. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To bayan nan kuma Alhaji, ka yi iyakar ƙoƙarin da za ka yi tun daga masallacin Makka na Ka'aba har kowane masallaci, har ko ina ake sallah, kar ka tsallaka gaban masallaci, tare da cewa wannan yana da matuƙar wahala, amma ka yi iya ƙoƙarinka. Duk inda ka san za ka iya kiyayewa, to ka kauce, kar ka tsallaka masallaci. Hadisai da aka ruwaito cewa wai in mutum yana sallah a Ka'aba dan ka tsallaka gaban shi babu komai tunda a Ka'aba ne, waɗannan hadisai da'ifai ne. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito su, ba su inganta ba. Don haka abin da ya tabbata shine abin da ya zo shahararre a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da Annabi yake cewa: "Law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi." Mai girma gaban masallaci da ya san irin nauyin laifin da ke kan shi in ya girma gaban masallaci, ba ya gwammace wa ainihin wato tsaya ya jira masallacin ya gama sallah har nan da kwanaki 40 ko shekara 40 ko watanni 40. Da haka kun ga wannan nassin, jama'a, ya tattaro wanda yake a Makka ko a Madina ko a Zaria ko a Sokoto ko a Gombe ko a ina ne, ko a Ka'aba ko ba a Ka'aba ba.
Haka hadisai da suka keɓance cewa Ka'aba ko ka girma gaban masallaci ba komai tunda a Ka'aba ne ko a Makka ne, hadisan ba su inganta ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka.